Kai kenan, balle ni da nake mace. Ai ni ji nake yanda muke a zaunen nan a farfajiyar gidanmu muke muna zaune muna shaƙatawa. Haka nake gani.
A gaba ɗaya ma. Yau da gobe ai sai Allah.
Haka ne. Da Allah tabbatar mana da
Kuma wata ran sai ki ga ana yi wallahi a wannan ai watan kaza aka haifi waye, watan kaza aka yara sun fara zuwa.
Kuma ma ina son miƙa gaisuwa ta ga babban abokinka Amininka. Ka ce ina gaida shi sosai da sosai. Ka ce kuma ya kyauta dan ya ga cewa kwana biyu Halisa ba ta zo ba, shi yasa shi ma bai zo gidanmu ba. Za ka koma? Ni da maka ishe ka kenan.
Ni a gaskiya gan nake kamar yanzu ba ka suna wallahi.
Ya za ki faɗa haka? Ni fa kullum ba al'amuran da nake gudana a cikin zuciyata illa al'amuran da suka shafi tunanin ki da kuma zancen ki. Wata gudu ba ki faɗa haka?
Gani ne duk kwana biyu ka canja, shi yasa na faɗa haka.
Haka da ke. Amma ai yanzu na fara ji ma son ki ya zarta cikin a cikin zuciya.
Har ka sa na ji daɗi. Ni zan yi bacci har da munshari.
Alhamdulillah nake so.
Ni ko ina abokinka ne?
Abokina? Amir ko? Kwana biyu yanzu tare ba.
Wallahi, ka je ka gaishe.
To zai ji Allah ya. Amma ba yanzu
To ai ni ma ba na so ka tafi yanzu.
Yawwa, don kan tafi wani yanzu.
Ha, kai ma ka san ba wanda zai zo, kai kaɗai ne, daga kai ba wani.
Akwai wani mai sana'a ɗin nan da kwanaki na je na magana ba da wani can gindin bishiya inda suke zama.
So nawa yana zuwa ƙofar gidan nan ko kallon shi ba na yi. Gaskiya bai mun ba, saboda ya baki da yawa wallahi.
Allah.
Wallahi.
To ni na gani ma dai baki ne.
A'a to amma ya kai ka ɗan fi shi haske.
Saboda na ga letan da ka rubuto ka ga bai kamata in rubuto maka ba, ya kamata in zo da kaina.
Gaskiya ni kaina sai na ƙara jin daɗi da har kika tako da kanki kika zo, kuma har kika zo wurin aiki na, kuma kika min leta ba ke ma kika zo da kanki, gaskiya na ji daɗi sosai sosai.
Ni dai fatan da nake ka riƙe ni amana, ka riƙe ni amana, ni ma zan
Gaskiya ne, insha Allah riƙe ki hannu bibbiyu ne har yasa na rubuta miki wannan leta na tura miki da ita.
ba yaudara ba cin amana. To shi kenan.
Kuma ina fatan kada ki sa komai a cikin zuciyarki. Kin gane?
Gaskiya na yi farin ciki da na ganka wurin aikinka. Allah ya taimaka. Kuma Allah ya bar so da ƙauna. Kuma muna fata a riƙe mana ita hannu.
Insha Allah. A gaskiya ni kaina babban farin ciki na da ne da har Allah ya sa kuka zo kuka same ni a wurin aiki na. Domin gaskiya wannan sana'a da kuka ganta muna yi, sana'a ce wacce ta ishi mutum ya riƙe iyali, kai har ma da iyayensa idan ba su da ƙarfi da wasu ragowar ƴan uwa nasa. Sana'a ce wacce ita sana'ar hannu fa ba sana'a ce wai wacce mutum ka ganta haka wai ka rena ta ba gaskiya. Allah ne kaɗai ya san irin sirrin da yake cikin wannan sana'ar tamu. Kuma na ji daɗi da kika zo har kuka ga abin namu. Zan ma je in ƙara nunnuna muku yadda abubuwan suke. Ko ba haka ba?
Haka ne, gaskiya ne.
Shikenan ko? Ya Wannan ka dawo ya ga mutum ne ya zo.
Ah, ina wani?
Na wani ba.
Ya kake?
Lafiya lau wallahi. Ya gida?
Ya aiki?
Gashi nan muna ta fama. Ya aikin uwa. Ya zo ba. Ya zo ko? Na zo da hankali ba, ko ku tasa abin. A ai wannan sunansa ne. Emeka, a wannan ba. Ya mutum ne ba ruwa ne kai ne. Emeka Rusha. Ya aka yi ba Emeka Rusha. Azama. Emeka, Emeka. Emeka Rusha. Emeka aka ne wannan. Sai ka fito.
In Allah ya yarda. Ni dai tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin mutumin arziki, mutumin kirki da ya san mutuncin kansa kamar Alhaji Ibrahim ba. Gaskiya bai kamata a dinga manta da shi. Ni ba manta shi wallahi.
Saboda haka nake so ya kamata mu ki ɗin ziyarce shi yana da kyau. Saboda mutuncin da yake mun kowane lokaci shi in na tuna sai in ga kawai duk abin da zan masa zan yi.
Ai wannan mutum ka gane godiya na ba gare sai dai kullum muka tashi mu dinga mishi addu'a Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka arzikinsa, Allah ya sa in gama da duniya lafiya. Saboda ya yi maka, ni ba zan manta ba.
Kin san akwai wani baya kyau da abubuwan na wani ɗan ƙasa ba wa abin shi ne ke taimaka mu. Ko ke baki sani ba ke gani. Haka shi ma ɗin wata rana ya taɓa cewa gidansa ɗaya babban gidan nan zai je zai ce kar ka sai da.
Sai dama wa ake sai da gida ko dai ba ciwo ba.
Sha'ani ke da rufin asiri za ka ga mun tafi mun dawo mun dawo mun koma mun dawo haka yake babu abin da zai ka gaba ɗaya. Dole sai Ubangiji Allah ya jarabce ka duk wani harkar da za ka yi.
Ka san haɗuwar shi da aminin nan nashi ya kudu. Yi dinga zuga shi isai da wancan mota, isai da wancan shago, isai da wancan kamfani ba don kun haɗu ba da yanzu ya karar da.
Kin san cewa matarsa mata arziki ce.
Ai matarsa mutumin arziki ce Saratu, ko ina mata albarka. Ni ma ta yi wallahi. Ai duk mai suna Saratu wallahi baya taɓa taɓewa banza.
Alhamdulillah. Ni kamar da ke na sha miki bayani. Kai a gari. Babban abin da nake so da kai kusan dai ni yanzu ba abin da nace da Allah subhanahu wata'ala sai godiya. Domin kai yanzu lokaci yayi da kan za ka nutsu ka gama karatu da kuma ka kama aiki kana yi. To kuma kin san an ce juma'a za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. To alhamdulillah, Allah ya maka albarka. Kuma sha'anin aiki Allah ya shige ma gaba, Allah ya sa a gama lafiya. To sai wani hanzari ba gudu ba. Wato akwai wani babban al'amari da ya rage maka wanda ke na sha'anin maganar da ke. Ma'ana sha'anin neman abokin zama. Ya kamata ka yi ƙoƙari ka sami yarinyar da hankalin ku zai zo ɗaya ta zama maka abokin zama har tsawon rayuwa. Wannan shi ne babban abin da ni zan fi jin daɗi tun da Allah ya hankaltar da kai yanzu ka zama da tsatsi. To wannan shi kamace ka kuma. To Allah ya sanya alheri kuma Allah ya albarka. Akwai wannan yaron Aminu da naka.
Sadiq ba?
Eh, Sadiq. To na kula cewa kai ba ka da wani wanda ta ku ta zo ɗaya da shi kamar Sadiq. To duk mutumin da ya zama na aminin ka ne a maza ta haɗa ku to kuma ku riƙe junan ku kafin Allah ya kawo rabon ku. To kar ka yadda ko da wasa wasu shaidanu shiga tsakanin ka da shi. Kar ka yadda ko da wasa wani abu ya taso wanda zai zama an haɗa ku da kai da shi. Ku zauna lafiya kuma ku yi dukkan abin za ku yi cikin hankali da nutsuwa. Allah ya muku albarka.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ah, da ba na shan da ba ku.
Ba da zo da ma
Ai kun ki za mu.
Yanzu ɗin kwari za a je kun da ganin da kuke tare da ba ku.
Kunya mene ne kuma?
To ga sa ke kunya ne.
Ai ba da san kunya ba ne, sai da na gaskiya.
To ruwa.
Menene?
Akwai magana.
Maganar da je a zauna.
Wannan karan da ta magana mace ta ce a'a. Ya ƙyale ba.
Eh. Wace ce za a yi? Ba wata ai. Ai ba wata. Ba wata ai wanda ya riga ya
Banza da shi.
Wace ce? Ina wata kishiya a nan?
Ai mu ɗin nan da ka gan mu kenan jan. Mu ake kira kujera. Duwawu sai dai zo ya tadda mu zauna kuma ya tashi bar mu. Bari ma
Babu ma wata duwawu da zai bai samu wata
mu ake kira turmi shadaka. Turmi ta daka ta daka ta daka. Gaya maka. Yana nan daren da yake turmin nan. Billahi sai ta ɓarya ta karye wata rana.
Allah ke dai a je ku dai za ku dai hayaniya.
Yo menene? A to. A
Ko ana ne ci za ku za mu je mu sami.
Ai ne.
Wala.
Me za ka yi?
Ko Allah. Dan kada na manta. In kin sami ki zo jibi in Allah ya kai rai. Zai raka ni ƙauye. Za mu tafi gona da shi.
Shi yake ce wai ina kike ne? Sun ce wallahi kina na kwana biyu ne ko ba shigo gidan ba sai ya ce in gaida ke sosai wallahi.
A haba dai. Kin ga kwana biyu ba a haɗa ki.
A to ya za a yi?
Wata lafiya na ga kina tsaki.
Lafiya. Ke dan bari minti biyu ke ina zuwa.
To ki dama ke kullum daga minti 2 sai minti 3, Allah ya shirye ki. To ina za ki je ki jira ni mu fita tare? Wallahi wannan irin wannan ƙawance ni ba za ki fa saka min fa ciwon zuciya. Kawai bayan da na iya da ke ne.
Gaskiya Mujahid, ni abin da ya gaya irin waɗannan abubuwan da kake yi, da kake zuwa kana yi, waccan yarinyar yau ta kai ƙara ki gidanku, waccan ta je kai mata kaza, irin waɗannan abubuwan da kake yi ba rayuwa ba ce, bai kamata ba. Ina so ka ringa sani cewa iyayenka kake ɓata suna, mu da muke tare da kai mu ma kana ɓata mana suna, domin me? Idan fa kai abu mu ake ganin mun yi, kuma dole za a ce mu muke yi, ba za a taɓa tunanin wai kai ba.
Kai dakata dan Allah, wannan ka zo ka dame ni sai wata magana kake. To ni bari na gaya ma, ba ma wannan ne a zuciyata ba. Si ta kai ƙaran mana, in sun kai kai aka bata wa suna, ba dai ni ake cewa ba. To bari na gaya ma, ni yanzu abin da na sa a gaba kuma sai na cimma burina, so nake sai na raba tsakanin Sadiq da Amir wallahi, ko ta sama ko ta ƙasa, duk inda zan bi na raba su sai na bi na raba su.
Amma kai bari in gaya maka, ban taɓa sanin cewa kai da kike ne akwai ƙarancin shekaru a tattare da kai ba sai a yau. A yau din ma a daidai wannan lokacin na san kai baka san me kake ba, kuma kai baka san ya kamata ba. Mutanen nan duniya ma ta yarda da amincin da yake tsakaninsu, kai kuma burinka kawai ya za a yi ka ga sun lalace.
Wani aminci? Ko na gaya ma, ko ta sama ko ta ƙasa, ko da zan je gurin boka, wallahi da kuɗi na da ƙarfin aljihuna sai na yi na raba mutanen nan.
To kai bari in gaya maka, kai ban taɓa sanin akan wayannan mutanen ko wallahi wallahi zai ni abin da ba shi kenan ba tsakanina da kai ba.
To sai me?
Cewa Wayannan mutanen zan iya rabuwa da kai, kai kai haka, ni ne haka ba.
Sai me? To sai me? Me in kayi nan nayi nan?
Kai ka je ka ƙara zama a karatu, ka gane ko?
Ni ne mara ilimi? Ni kake gaya wannan magana? To kai ka fi kowa sanin ni mai ilimi ne, kuma ilimin nawa shi ya jawo min nake na kudur wannan niyya.
Ƙarya kake yi, Allah ya fi ka, ya fi ka, ya fi ka, kuma wallahi abin da kake so ka ga ya fara tsakanin su.
To me aka to me dan mun yi haka da kai? Me dan mun yi me dan mun yi? Kai nan da yi nan menene? Kamar yadda muka yi nan da nan, haka su ma za su yi nan da nan. Za ka gani kuma mu zuba ni da kai. Kana zuwa kana yi wasu, ka zo ka ba wanda ya ma bata.
Za ka iya ƙarin bayani?
To akwai wasu ne, wasu mutane ne, Amir da Sadiq, wallahi sun haɗe kansu sosai, kuma haɗuwar kansu ɗin nan sai ya zamo akwai matsala. Wato ni ba za mu iya, sun tuttoshe min abubuwa da yawa. Bukata ta so nake a raba su, idan aka raba su zan cimma burina na wasu abubuwa.
Kana da ya musu barra?
Ba kashe su za a yi ba.
Kada ba ka umarce mu da mu kashe su ba, za mu
Bayan ka farfaɗa kana zama bakin To ranka ya daɗe boka. To ai na zan samo bakin bera kuma ɗan shekara 40. Wannan ina ganin ai aikin ku ne, sai dai ni na kawo. To na gode.
Ina haka ba su isa su ciwo iyaye na mutunci ba, kai kuma ka sani ku tsaya ana mana shi ne munafici da ku. Billahi lazi ba zai yi ba. A billahi lazi mun kulla.
Amir ya haƙuri, ba za mu yaga da kai.
Eh, ni da ne, ni da halak ne. Ya zaka ce mun ai ka san duk abin da yake ciki. Ka san abin da yake, ya zaka ce baka sani ba? Billahi lazi ka sani. A wallahi mun dinga sai ya haƙuri. Billahi lazi mun sai kan.
Ina mutum na koya shiga na hali ne ban sani ba. Na ba fara yawo da sa'a halan. Su cika bos su riƙa yawo daga nan zuwa can.
Abin da yasa na ce ma mu zo nan mu zauna, ka san an ce shirin zaune ya fi na tsaye. Wato abin da yake faruwa, mutanen nan fa abin ya ci tura, an ne sama da ƙasa sun kasa zaman lafiya. Babu zaman lafiya, suna rigima da ka san mutanen da suka je yaƙin Tabuka. Shi yasa na gaya maka cewar mu zo mu zauna. Shine Sadiq da Amir, abin ya ci tara, rigima ta kai cewar kai har yana faɗa cewar wai idan suka haɗu da shi sai ya doke shi, sai ya fasa mai baki, sai ya tattaka shi. Me amfanin wannan? Kuma Allah yana nuna mana cewar idan har ya zama na cewar mutane guda biyu ya zama na cewar ba sa jituwa, kuka ƙoƙari kuka sasanta su, to akwai lada mai girma wanda Ubangiji yake ba wa shi. Shi yasa nake so na kwaɗaitar da kai mai ƙoƙari mu samu wannan ladan, mu yi yadda za mu yi shirya su.
Wato ba zan manta ba, akwai wani lokaci da Mujahid yake gaya mun, muke wani sa'in sa da shi, yanda muke magana ni da kai haka muke magana da shi, yake ce mun shi a duniya babu abin da baya so irin ya ga kan Mujahid da shi da Sadiq ya rabu. A duniya babban abin da ya fi ƙauna kenan ya ga ba sa shiri, ba sa ƙaunar junansu. Idan ku haka ne, kaga kenan hakarsa ta cimma ruwa. To yanzu menene abin da ka gani mu za mu yi? Wannan abu ne wanda idan muka yi shi ake kira sadakatin jariya.
Wato abin da nake so da kai, Tunda shi ya gaya maka haka kuma ya nuna ma cewar kowace irin hanya ce zai bi ya ga ya raba su, to Bahaushe ya yi gaskiya, ya ce idan har ka ga kare yana shinshina takalmi zai ɗauka. Saboda haka tashi mu je duk mu san yadda za mu yi, na san binciken da za mu yi. Saboda haka lallai mu ƙarasa.
Kai da ruwa, kai da ruwa sarkin haƙuri, wanda ruwan ni ba shi ne aka yi ba, ko iska ta kaɗa shi bai taɓa ruwa kusa. Namiji kamar ka, ka ji tsoron nan namiji kamar ka, to ne amfanin ka? Ka gani zan yi mace ɗin nan, billahi da cikin kwana ke da maza, kwana da babu. Ni da ba ta ina da kuma ko sai ya kake. Sai ya ce maza mu ce wani ne. Ka je ka same shi da rama, kuta ku daga naira miliyan 1 har miliyan 1000 zan ta kashewa an ga bayan wannan abokin naka. Ka ta ku da ku taban da ke jikin ku samu yanzu masa. Abdulrahman da Ayyuhan taban da ke wutar din sani na kumbura mai baki. Eh? Na gano. Tambayi na oyoyo. Lafiya. Ba gaji a lafiya.
Madara kuma? Da hajiya ma.
Ah, kai, hajiya, ni na ga aura?
Mu je to za a baka.
To, eh, za a baka ni, za a baka duka mu.
Hajiya. Auren duka.
Kana to ni da. Ku je a baka.
Hajiya na.
Iko lafiya kalau.
Za mu hajiya su ce mai shi.
To, hajiya ta gaishe mu? To, ba dalla, ba dalla. Ni je ka a baka mata a baka. Ka gaishe da, ka gaishe da. Wai, to dan da Allah. Wannan shi ne ana da auren zamani. Sai na rige hauka ne, sai an da gidan kuma hauka ne.
Amir, da kai da mutumin ka, wai kuma wani abu kalilan ya zo shiga tsakanin ku har ya rikita ku. Kun bar abun faɗi, kun bar wa kanku abun kunya, kuna wucewa ana nuna ku. Yanzu wannan mutunci.
Da Allah saurara, da Allah bari in tambaye ka da Allah. Akwai wata magana ce da ta kawo ka ne ko kuma dama wannan magana ce?
Abin da ya kawo ni kenan dama ne. Saboda wannan magana ce ta kawo ni kuma ita na zo in gaya ma.
To bari in gaya ma, idan wannan zancen ya kawo ka za ka ci idan bari in gaya ma ba wai sai samu kai ba, to sai mun yi doke-doke da shi. Kuma wannan gaba yanzu aka fara. Ka gane? Kuma ni sai ta kai duk inda muka haɗu da shi sai na faffasa man baki. Eh, saboda haka ba na son wannan magana kawai tsakanin da kawai kamar da shi. Ni na san kawai target ɗin da nake mar billahi lazi ya mutu ya gama billahi lazi. Haɗuwa ta da shi ba kyau billahi lazi. In muka haɗu da shi zai ji ba daɗi billahi lazi. Zai san cewa ni ba kan wallasa ba ne billahi lazi. Zai san cewa ni hey wallahi eh.
In ta ya kuma
In ta wari kwaji? To ni ake ma wannan ban mare shi ba. Kai.
Wai sun yi faɗa? Sun yi faɗa da shi da Sadiq? Na kira shi na tambaye shi me ya haɗa su, ya iya faɗa abin da ya haɗa su? Ni na rasa me wannan dalili? Ana zaune lafiya?
To ni ba gaskiya fi sabilillah ne kake cikin ke ba.
Kamar ya ni nake ba ka?
Tun farko ba su gaya wa sai da ke kike kina ga mana sun ɓata yanzu shi a ne saboda rashin hankali da abin da ga
Ya na sani, ya na sani Ibrahim da yake gaya min ɗazun nan shi ma. Na kira shi nake tambayar sa me ya haɗa ku, me ya haɗa ku, ya iya faɗa.
Yanzu shi a yana so kenan ni sai ya san magana sai ya mana shi mutunci kenan.
A to.
Duk wata su kuma kuma ke tsakanin da iyayen yaran nan amma sai ya sa ni fata su kenan.
Saboda Allah, ya mutanen mutunci ana yana
Ina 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 ka dan gano dan gano
mutanen kirki ana kuma mutunci da su. Saboda Allah.
mai na da kai kun da so ne ba shi da ne
Saboda Allah, ana kuma mutunci ana zama lafiya? Ka manta?
Wannan
Ka manta ne?
Na manta fushi ne ya ɓaci da manta.
Ha ba wannan yaro Amir yana so ya ja mana magana wallahi.
Wannan abin ya ɓata mara fi sabilillah.
Kun ba ta rai, kun ba ta rai.
Bari shigo.
Na gaya mutum daga lokacin kan wani lokaci ne dai mutum kai bayan da zai sai ya haƙuri.
Ƙawata, kin san abin da yake faruwa tsakanin Amir da Sadiq kuwa?
Ina jin ki.
Sun yi faɗa.
Ta yi na ba. Da Na ji Allah ya da shi suna faɗa ko sun yi faɗa dan Allah.
Gaskiya wannan ba magana ba ce. Don me zan kawo miki magana? Kamata fa mu zauna mu sasanta su. Amma ya za a in kawo miki magana kuma ki nuna min cewa ba ruwan. Ina so ki sani cewa ni da ke ƙawaye ne, sannan su abokai ne. Sun yi faɗa, idan mu ba mu shirya su ba, waye zai shirya su?
Ke kika iya sasanta ke, ni ban iya ba. Tuna ce miki kake dame ni, kina jina inda na sama wannan zance kika zo da shi, wallahi da ba zan fito shi ba ki ba. Amma kuma duk da haka ki bani awa 24, zan yi tunani yanda za mu nemi mu shirya su, za mu yi da Allah ki dame ni. Ki gaida gidan kika tashi.
Ƙawata. Anya wannan ba haɗin bakin ta a cikin wannan faɗan da aka yi.
Lafiya wallahi tallahi.
Wai ni kan ina mutanen ka ne?
Wallahi ni kaina nake gaya miki sai ba. A baki ɗaya hankali na ya gama tafiya, tunanina ya ƙare. Wata dabara ta ta gama yankewa. Wallahi akan abin da yake faruwa tsakanin Sadiq da Amir. Na rasa inda zan sa. Idan kika je kika samu wannan kai masa magana sai ya daina tunani, shi ma ai sai ya daina ma magana. Kawai saboda ka ce su shirya. To yanzu rayuwa za ta yi a haka fi sabilillahi? Gaskiya ba abu ne wanda za a zuba musu idanu a tsaya wai ai ta kallon. Kawai ni yanzu komai na danƙa shi, na miƙa a Allah abu. Allah Ubangiji ya mana maganin wannan abu. Idan ma haɗa su aka yi, in ma ne aka yi, Allah Ubangiji ya bayyana, kuma na sa a ita addu'a.
Allah da babu damuwa, zan taya ku, amma abin da nake so ka daina sa damuwa a rai. Komai mai shigewa nan Allah da za su dawo, za su dawo daidai kansu ya haɗe in Allah ya ala irin wa'annan munafukan ne, amma Allah da za su dawo.
Allah ya Allah ya
Allah in ba maka addu'a ba waye zan wa?
Gaskiya ne.
Allah da zan taya ka.
Wato shi sa gaskiya har kullum nake mai alfahari da ke, kuma nake jin daɗi da zama da ke. Saboda har kullum idan na je aka caja min kai, kaina ya ɗau caji. Daga lokacin da na zo wajenki sai in ji gaba ɗaya cajin kan nan ya yanke min. Saboda yadda kike gaya min maganganun da suke kwantar min da hankali masu daɗi. Kuma ba abin da zan ce da ke sai dai in ce miki na gode.
Mu gode wa kanmu gaba ɗaya, mu gode wa Allah.
Yanzu kin san me nake so da ke? Ruwa za ki samo min in sha. Mai sanyi za ki samo min. Kin san zuciya ƙwaƙwalwa ta tafasa.
To tashi na banka.
Wallahi kin yi
Ba lafiya ƙalau.
Wallahi na ce yana da kyau in zo. Kawai ina gida ina zaune, wallahi kika faɗo min. Na ce to fa dole sai na zo na ganki. Hankali na zai kwanta sannan ji daɗi. Ko ba haka ba? Kin san abin da ka damu da shi, shi kake tuna da shi.
Wallahi haka. Dole. Haka ne wallahi.
Wallahi zan ce yana da kyau in zo in ganki.
Amma gaskiya wallahi na ji daɗi, na ji daɗi. Ni ma haka ko ina zan je tunani.
Sai
Ko zan ci abinci ne sai na tunani. Kai ko bacci ko me zan yi. Jikina kawai sai dai ya la'asar. Na rasa ya zan yi.
gaskiya.
Da fatan dai da muka ɗauki soyayyar mu nan rimi rimi, kar ka zo ka yada ni. In zo in shiga cikin damuwa.
Aha, aha, aha.
In shiga cikin wani hali.
Yanzu idan aka ziga ni, ai na zama mai kauye kenan. Ki bar tunanin zan yi.
Dan ka san duk duniyar nan ba wanda nake so sai kai. Allah ba wanda nake so sai kai.
Gaskiya ne. So tun da kika fito kika bayyana naki, ni kuma kin ga yanzu in bayyana na zuciya.
Kai naka yana kaɗan ne, baka bincika tawa kaji ba. Wallahi naka na ƙarƙashin tawa ne.
To kawai abin sirri ne dai kawai, kin gane? A bar shi dai kawai, sirri ne abu kowa kansa ya kawai.
Kai dai naka ka sani, amma ni nawa ya fi naka.
Ai dole ne yanzu sai na ci abinci.
Banzan fa irin wannan abin da kai da ka aikata ya yi kyau kenan, ya kuma yi maka daidai kenan.
Baba, menene?
Ba ka samu da kai ba. Yanzu da kai da aminin ka, abin kowa san da kai da shi. Sai a ce wai kun kata kata da kai da shi.
Ai baba, ba laifi na ba ne. Shi ma zai same ni bai kane mutane. Kuma da yake magana ma ni ban taka mishi ba. Abu ni ma da bashi amma ni ji ne ya ce.
Ƙarya za a baka? To shikenan, ya zo ya same ka yayi, wato ya zama shi kadai ke ne faɗa. To kai na zuwa. Tun da ya zama haka, ka ce kai baka faɗa da shi ba, to ka je ka neme shi ku shirya da kai da shi, kuma an ganka da kai da shi in haka ke so.
To baba, an kuma zan same shi bai kane mutane.
Dole ne a jihar na gaya maka, lalle sai ka zo da kai da shi, na ganka da kai da shi, kun daidaita da kai da shi, sannan hankali ya zai kwanta. Ko kuma ka ki za ka je da zama.
Ya guri baba, zan je same shi.
Musamman wanda muke tare da iyayensa. Ko da yaushe ya rinka kula da su sau da kafa. Domin mu Allah ya nuna cewa wato musamman mu 'ya'ya maza an daina magana a shi taɓa musu.
Gaskiya ne.
Lalle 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 mu kula da su. In har muna so mu gama da duniya lafiya. Matuƙar mutum ya bi su zai ga zai gama lafiya.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na gajiya ya gida ya zama alhamdulillah.
Ya ƙoƙari.
Dama wata 'yar matsala ce wallahi.
To, subhanallah.
Wallahi shi ne nace yana da kyau in zo in same ka don gaggawa sanar da kai.
Na'am. Gaskiya ne. Allah akbar.
Wato gaskiya akwai wasu bayan Allah kusan ɗan uwa ne a tare da ni.
Gaskiya ne.
To kuma sai kasance wata 'yar matsala sai ta zo ta faru wallahi.
Ya subhanallah.
Wannan baraka ce. Wato akwai wani aboki namu gaskiya da ya ƙoƙarin raba kansu, kuma hakan sai samu nasara.
Na'am. Wa iyaz billah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma da ƙoƙarin tsubbace-tsubbacen wanda a yanzu maganan da nake maka ta kai ta ka ɗaya yana tunanin zai iya kashe ɗaya.
Wa iyaz billahi. Wa iyaz billahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi tallahi, to shine na ce yana da kyau zan sanar da kai domin dai san abin da za a yi addu'a ce sai a taimaka.
Ba wani abu. Ba wani abu. Ai wannan al'amari ne wanda bai kamata ma mu wani sassauci a cikin al'amarin ba. Al'amarin ne da yake buƙata a cikin gaggawa, domin shi duk inda kake idan kai addu'a Allah zai karɓa. Kullu musibatin addu'a, Allah da Allah zai amsa mana da bayani akan wannan al'amari. Saboda haka a yanzu ba ta ɓata lokaci sai mu gaggauta kawo salati 10 ga Annabi bisa niyyar Allah ya tarwatsa wannan al'amari, Allah ya shiga al'amarin. Ubangiji Allah ya haɗa kansu, Ubangiji Allah ya haɗa kansu. Duk irin masifu da suke zuwa irin waɗannan da za su yi tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa, Allah ya mana katanga da su. Allah Ubangiji ya bukatun mu, Allah ya taimaki musulunci, Allah ya ɗauka addinin musulunci, Allah ya haɗa kan musulunci da musulmai saboda albarka Annabi. La ilaha illa huwa la ilaha illa huwa la fi samawati wal ardi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi iznihi ya'lamu ma bayna aydihim wa khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda wa la yu'uduhu hifzuhuma wa huwa al-'aliyyul. Ya Allah ka fi mu sanin buƙatar da muke wannan addu'a domin ta. Allah ka biya mana. Allah ya sa kuma mu ɗan uwa mu gane duk lokacin da musiba ta samu wajen malami za a je a nemi addu'a, ba a wajen ɗan tsibbu wato boka ba. Ya Ubangiji Allah amsa mana. Su ma Allah Ubangiji ka ganar da su ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah Ubangiji ya amsa. Ba wani abu nan Allah ya kuma za mu ci gaba da addu'a daga nan har sai lokacin da Allah ya daidaita al'amuran.
Shi ne tukunna menene abin da ya haɗa ka da Sadiq? Dan na tura ɗan da kira mun ya ce baka nan, me ya haɗa ka da shi? Tambayar ka nake.
Wannan abin da nake yi shi ma ya sani kuma iyayensa ne ya kamata.
Ba wannan magana ake yi. Kuma na gaya maka na ce da kai ni abin da nake nema amintar da take tsakanin ku da shi ta zama kyakkyawar zumuntar da za ta sa daga nan har ƙarshen duniya in za ku iya zama har wani lokacin to ku zama kuna tare da shi. Babu ruwanka da abin da yake faruwa tsakanin su. Kowa ne ya faru, kowa ne zai je ya zo dai kai ba ruwanka da wannan. Kai dai ku tsaya kan wannan amintar ku da kai da shi, ku tsaya kan wannan amintar kuma abin da na ja kunna ƙarshe kenan.
Saboda haka yanzu ma ina ja ma kunni, ina ƙara gaya maka. Ka je ka neme shi ku sasanta da shi, ka kula shi kuma shi bai kula ka ba. Fita da batunsa, ka kula shi in ma shi bai kula ka. Kar ka bari in sake jin wani abu mara daɗi ya kuma tasowa tsakanin. Ni ina so kai da shi a mutum dole. Shi kenan, tashi ka tafi. Amin. Allah kiyaye.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. السماوات والأرض إنما أمره إذا أراد شيئا فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه. Ya Allah, ya Allah, ka rusa wannan shi. Ya Allah, ya Allah, muna ka rusa wannan shi. Ya Allah, ka rusa wannan shi. Allah ka haɗa kawunan su. Allah ka taimaki musulmi. Allah ka taimaki musulunci. Allah ka taimaki musulunci. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنهار به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Abin da yake.
A'a, wannan ba Mujahid ba ne. Mujahid kuma me ya faru?
Ke, daina kallo na.
Kowa ya zo da shi zai ga da zahiri.
Eh, ni ne. Ni na raba Amir da Sadiq, ni na je gurin boka suka yi haka. Sun rabu ko? Sun rabu? Sun rabu. Munafiki. Ke, jan kosai.
Allah ya shirya.
Kai, ne. A nan zan dafa abinci. Idan na dafa abinci na sai na dafa gida. Idan na dafa gida sai na zo sai na dafa motoci a nan gurin. Ko? Ai babur ma zai dafa. Haka ne ke nan ma. Yawwa, kwanta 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 nan nana.
Ku zo mu yi bacci duka duk duniya. Duk duniya zuwa yi bacci, duk duniya zuwa yi bacci. Duniya zuwa yi bacci. Bacci, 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 bacci. Wallahi, na haukace. Wallahi, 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 wallahi na haukace. Allah, Allah, na haukace. Wallahi, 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 wallahi,
Abin da za bara mu sallame shi in su sai mu ko ba haka ba to shi ke ba.
Wannan ai zama rashin mutunci ne kenan. Mu za a yi iska ko da hankali ko da mutunci ne. Haka da ake yi.
Ya lafiya? Da kada. Me ya haɗa?
Ba ma ki a kuma a san. To ni wannan magana ma Allah ya ba mu kunya kai. Da Allah mu dora magana mu kawai dan kawai da aka saba. Wai ina mutum ya ne. Allah sarki. Eh, wani da ba wallahi. Sai mutum ne kawai da zuwa da waya ta kana nake wallahi kana nan ban ga maka abin da faru. Ai ga haka ni ma ran nan ai haka aka. Ta ce ina kake? Nace a ai kana gida ba za ka fito ba. Ai ne ina tunanin ko ya tafiya. Ta ce a ba ina cikin ne mata bai ga maka ba. Sai ta oh ba haka ba ne. Sai mun nuna mata kawai kamar ba wani abu a tsakani. Wallahi ta wannan ai ba wani abu, ai kai sai dai kawai ka ce Allah, sai dai Allah Ubangiji la da Allah ya ba kuma Allah ka bi. Ka san da ba an ce in ba ana zama na amana to dole za a kai ai kuma ba kuma wallahi akwai mutanen da kawai suka yi kai suna yaɗa mu yawanci kaza ne kaza, ashe mutane da ba wawa ne su zama zama lafiya. To ai kuma wa'annan a haka gida suke ba. Allah ne ya ajiye mu waje ɗaya ya sa kuma kan mu a haɗe yake, babu kuma wanda zai raba sai mutuwa. Amma mun kwanta mu haɗe tik da ta kai ita sai haɗe. Ina magana ba gaskiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ina na gajiya, lafiya lau, lafiya lau, alhamdulillah, masha Allah.
Dama cewa nace yana da kyau zan same ka in ma bayani, sannan kuma mu ƙara da godiya, kuma an samu abin da ake Wallahi tallahi.
Ka gani? Alhamdulillah.
Dan yanzu ma maganar da nake gaya ma da na su ma suna ƙoƙarin za su ci abinci.
Na'am.
To jin daɗin hakan yasa na ce bara in maza in taso in zo in ma bayani.
Madalla da wannan bayani. Alhamdulillah, alhamdulillah. Mun gode Allah. Ka zo da bayani mai daɗi ƙwarai da gaske mun farin ciki da shi. Kuma haka ake so har kullum idan musifa ta shiga irin waɗannan a samu iyaye da malamai da ƴan uwa da masoya. A gaya wa Allah. Dan ba wata musiba, duk wata musiba ta so bata gagara Ubangiji ba. Kowace iri ce ita. Saboda ka na yi farin ciki da wannan bayanan ka matuƙa ƙwarai da gaske.
Allah ya albarka. Allah kuma ci gaba da haɗa kanmu. Allah ya mana haɗin kai baki ɗaya. Allah ya taimake mu, taimaki musulunci. Ya haɗa kan musulunci da musulmi baki ɗaya. Allah ya maka albarka. Madalla. Na gode. Na gode. Madalla. Madalla. Masha Allah. Alhamdulillah. Ban bacin kai tashin hankali na mutane da masifa. Bala'i ya sami ka na ka je neman fatawa sai wajen wani sai wajen boka. Allah ya shirye mu.
Yau ya na ganka cikin fara'a da annashuwa.
Wallahi.
Kana murna kana dariya.
Ai ke dai bari kawai. Ai na gaya miki ni fa yau Allah ne kaɗai ya san irin daɗin da nake ji.
Allah.
Wallahi. Dan ni yanzu jina nake tamkar mutumin da aka yi masa alƙawari na gidan aljanna. Haka nake jin saboda nake gaya miki mutanen nan da fa sai sun yi haka. Yanzu sun yi.
Allah.
Wallahi tallahi. Amir da Sadiq sun dawo ke yanzu abokantakar da amincin da yake tsakaninsu ya dawo ya ninka na da. Sun ƙara haka. Nake gaya miki. Kawai shi ne a yanzu haka maganar nan da nake gaya miki. Wallahi tallahi na baro su. Ni a zubi a gaba. Ya ga shi ne wasu ba ni wasu.
Mako na ji daɗi. Ka san an ce komai in ka bar shi da Allah za ka ga sakamakon shi.
Wallahi tallahi. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Da haƙuri sukan ɓatawa daga baya su zo su shirya.
Gaskiya ne.
Ka wallahi na ji daɗi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Bara mu ci.
Ni to sai ba daɗin maganar masu kawai na ga an daura mana wai aure.
Kai.
Wannan gurguwan nan, wannan kuma zan je ka bakin masallaci. Wannan shi ne za a ba shi mai kuɗi. Wannan abu Aminu mai gumi. Wannan kuma a ba Mara.
Dan Bello.
Hajiya.
Wallahi da ji tsoro.
Magana da kake ta kai kada safi ne ki da kika ce in je in ba wannan mata sadaka shine na hada zan je kan gurguwan nan. Wannan kuma ka bakin masallaci. Wannan kuma nawa ne na wari hajiya.
To, da ita ce ta gaya maka.
Eh, ita ce ta ga mu.
Dan Bello Allah ya shirya. Daga lissafi daga riƙe mu sai ka ce za ka je ka mai kaza da kuɗi?
Da fa hankali ya samu kin arziki ba ka kawo. Da ta ka
Daga cefa ne ba ta ne bai min cefa ne ba.
Karɓi kuɗin kin ba ka ba zai je gidan.
Dan Bello na ce ka ba wata wata da gurguwa da waye.
An fasa ba.
Ba ni kuɗi na. Na kasa ce.
To na ɗauke ma.
To ɗauki na ka je ka an ba. Kai akwai sa'a yaron nan ni na fara hankali na haka. Ka ga shi tsaf da shi.
Me ne da magani? Dan Bello, dan Bello.
Da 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 da.
Kai kawai eh kawai.
Ka san wani abu
Ya samu. Wallahi ya samu.
Ka san suna koyon da wannan.
Allah.
A ba zai ga malam kaka ne. Shi ne mishi asiri ya hauka ce.
Alhaji, dan Allah ka yawa Alhaji. Ka san ya fi jin magana ka samu ka to dalma Alhaji. A daren mu ta gaba. Yana zama na gida.
Ka wanda ake cewa warkewa a samun dalma a kafa. Wannan turu za a kai shi. Allah ko guda ne za a kai shi.
Wallahi ya samu.
Ya ce mari da yake nufi. Sai a sa mai dalma a kafa.
Abin da yake nufi dan kan bani mai yarinya a ɗaura masa aure da ita. Sai ya zauna a gida ba zai fita ko ina ba.
An goma mai mawakaci ya san daɗin aure.
Ki da sai Allah nan Sadiya da ya makale mata. Da na ji za a duba maka. Ko ke ba ka ba.
Ai kuma zuwa ni da sai barin ciki wallahi.
Ya aka yi?
Wato kin san shi kuma duniya na haƙuri ne da juriya da kuma kawai kai. Wato duk abin da za ka yi in ka ce ba za ka dinga haƙuri kana kawai kai ba. Kana cikin matsala.
Gaskiya wannan haka ne.
Ina mutumin na Alisa ne. Wato irin cin mutuncin da mutumin nan ya yi min da kuma ganin dama da ya yi ya nuna mu. Ni da na riga na yanke hukuncin ma mutumin inda duk muka da hanya sai mun yi kokawa. To amma wani abin mamaki. Bawan Allah na wani tudu wani gangare ne ya faru sai kin zai bana kuɗi da.
To ka gani abin da nake gaya maka kenan, nace kai haƙuri. Shi kansa yanzu kaga da ya tunani bai kyauta abin da yi ba. Kaga ya zo ya baka haƙuri. Amma da na kake ta fushi kana ta cika kana matsewa kana kamar kubuwa.
Wato wannan ya sa ni yanzu abin da nake kai na hukunci. Duk mutumin da ya neme shi ga rigar mutunci ko ya keta mai rigar mutunci. Fushi ya bata maka rai ai ya zama wajibi ka nuna. To amma idan na ga cewa shi ya fi ganewa ya fushin nasa ya fi nawa zan kewaya mai ita.
Shi kenan baya kamar yanzu kamar zancen abin da ya da shi da Sadiq.
Me ya faru?
Yanzu ba ga sun shirya ba. Yanzu sai ga sun zo nan kamar ma ba a taɓa yi ba. Na yi farin ciki na ji daɗi fiye da yadda ake zato.
Kai ki da Allah ya Zan yi gidan ko.
Sai da ji daɗi.
Me yasa kake kuma nake nan ƙara ma sakin juna ne?
A saki jikin ka wallahi kai murna nake ci wallahi mun shirya sosai. Ba wani abu.
Za su ki kawo da irin azumi ya zuciya ta.
Abinci dai
Kuma abu ne da samu gida a nan shi na same shi ne ya zuwa mata. Babu wani abu mai ban sha'awa irin iyaye su samu yaro su gaya masa ka yi kaza ka yi kaza. To in ko ka zauna alherin to babu shakka su ma sai su ji daɗi. Saboda haka wannan abin da ka yi sai ka saka kai alhamdulillah na gode to zama ka wata kyauta babba. Allah shi ma albarka. Allah sa ka gama da duniya lahiya. Dalili na ce kai kaza ka yi.
To ni ma gaskiya na ita duniyar nan da kan iya haƙuri ce. Mutuwa ake yi. Saboda haka tun ana ba mutum haƙuri ya haƙuri yake wata ran kuma shi zai iya ba da haƙuri. Ka gani? Ni wallahi ka gani na ka gani mahaifinka to wallahi tallahi a mama ka sha haƙurinka. Saboda ni ɗin ina karama billahi lazi an sha dungure min kai a lakuce min hanci a zage ni a dake ni amma haka ba zan ɗaga ido na ce na bar wa Allah.
Kuma ma babban magana kuma babu duk karkarar na ba ta haƙurin ta. Ba abin da ba a yi mata na cin mutunci da ba shi rai amma ta haƙura ta ƙyale. Eh a kai ita da alama. Eh ai da kai da ita gaba ɗayan ku duk masu haƙuri ne duk na san wannan.
Ah to nan Ibrahim Hassan mai sai da kasan na baran bata da Naziru da Malam Kato da Gani dan sakwata nan mai kasan ran nan mari na yi amma ban ce komai ba haka insha Allah ya baka haƙuri.
Ina sauraron sa ba amma ku ina jin ya mun
Wato ai ta kun ba ai
Ya kike mana haka? Ya haka? Ni gaskiya ni ba na son haka, kasancewar haka mutum bai gane abin da yake faɗi ba.
Ai magana wannan magana da ni ka gane a ba ni wannan magana wannan gaskiya ne. Ko na ga su
Ana